أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi, kuma muna yi maku fatan yaya ibada. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, kuma Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin waɗanda za a yin ta a cikin wannan watan dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka kawo maku da shi a wannan lokacin shine wato nafilan daren uku, dare na uku a cikin wannan watan Ramadanan da muke ciki, wato nafilan da ake yi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan nafilan, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan shirye-shirye nan masu albarka. Na'am, nafilan dare na uku, wato a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadana, wato daren yau na Lahadi, dare yau Lahadi, nafilan da za a yi, ana yin nafila raka shida, sallama uku. A kowace raka ana karanta Fatiha kafa ɗaya, inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshe ana karanta kafa ɗaya, kul ya ayyuhal kafiruna ana karanta kafa ɗaya. Idan aka yi sallami da baki ɗaya aka hida da wannan raka shida, ana karanta ya rahimu, ya rahimu, ana karanta kafa 100. Wato raka shida, sallama uku, a kowace raka ana karanta Fatiha a kafa ɗaya, inna anzalnahu fi lailatul qadr zuwa ƙarshen sura ana karanta kafa ɗaya, kul ya ayyuhal kafiruna ana karanta kafa ɗaya. Idan aka hida da sallan da baki ɗaya, sai a karanta, sai a yi wuridin sunan Allah mai girma ya rahimu kafa 100. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya ba mu lada cikakke, ya ba mu ladansa kuma ya karɓa mana duk ibadun da muke haiwatar a cikin wannan wata mai alfarma da baki ɗaya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.